Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Najeriya a yau. Shirin Najeriya a yau shiri ne da ya saba duba batutuwa na yau da kullum, sannan mu gabatar da shirin a cikin ɗakin gabatarwa tare da baƙi masana maudu'in da muka ɗauko. A karan fari dai mukan fara baiwa baƙinmu dama, daga bisani kuma sai mu buɗe layin wayan tarho ko kuma saƙon kwata kwana domin masu saurare ku shigo ku ba da taku gudunmuwa. A yau a cikin shirin ni Umar Salisu Yaya ne zan gabatar da shirin, kuma yau muke ranar 10 ga watan Jumada Awal shekarar 1446 hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yayi daidai da ranar 12 ga watan Nuwamban shekarar 2024 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Maudu'in da kuma muka ɗauko yau shine bullowar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa da kuma illarta ga tsaron ƙasa. Bullowar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa da kuma illarta ga tsaron ƙasa. Wannan shine maudu'in da muka ɗauko, amma bisa ga al'ada mukan karanto matashiya, sai kuma idan muka dawo ne za mu karanto matashiya. Yanzu haka sai a dakace mu sai mun dawo. To madalla masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Maudu'in kuwa yau ita ce wato a inda muka karanto ɗazun bullowar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa da kuma illarta ga tsaron ƙasa. Inda kuma matashiyan shirin yau yana cewa an samu rahoton wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci mai suna Lakurawa wacce ta kashe mutane akalla mutum 15 kuma ta kwashe shanu fiye da 100 a garin Mera a ƙaramar hukumar Agwai da ke cikin jihar Kebbi. Fitaccen mutumin garin wato Alhaji Bashir Isa Mera shine ya tabbatar wa jaridan ta Daily Trust a wani shirin, yana mai cewa ƙungiyar ta afkawa garin a lokacin da ake shirin yin sallar Juma'a, suka kwashe shanu sama da 100. Haka zalika kuma a cewarsa dajin haka kuma jama'an garin suka tattara su suka tafi da su cikin dajin da kuma shanun ma baki ɗaya. An yi musayar wuta a tsakanin mutanen gari da kuma 'yan bindigan wanda ya haifar da mutuwar mutane akalla mutum 15, kuma an kashe guda biyu daga cikin 'yan Lakurawan, in ji shi. Haka zalika kuma Mera ya ƙara da cewa Lakurawa sun ɓoye ne a cikin dajin Sokoto inda suke tsare da kuma kai hare-harensu suna cin karensu babu babbaka. Yana mai ƙarin bayani cewa wannan sabuwar ƙungiya bata kashe mutane a baya ba, sai dai kawai tana ƙwace musu shanu sannan tana buƙatar su biya zakka. Ya ce wancan shanun yana faruwa ne kusan wato ƙwacen shanu yana faruwa ne kusan wato tsawon watanni guda biyu, kuma wannan shine harin farko na wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla mutum 15. Kenan a shekarun baya ko kuma watannin baya sukan shiga ne kawai su ƙwace ma al'ummar yankunan dabbobinsu, daga bisani ne kuma suka fara kisa a halin yanzu. Mera kuwa ya bayyana cewa gwamnatin Nasiru Idris ya kira shi a waya sau biyu, yana mai nuna damuwarsa akan kisan da aka yi, sannan ya ba da umarnin a tura sojoji zuwa wannan yankin domin daƙile wannan lamarin na 'yan ta'adda da suka ɓullo a halin yanzu. Ya ƙara cewa babban kwamandan barikin soja, shugaban DSS, kwamishinan na 'yan sanda da kuma sauran jami'an tsaro sun haɗa kai domin dawo da zaman lafiya a garin ta Mera da kuma kewayenta. Haka kuma wato matakin gwamnan jihar na Sanata Abubakar Umar Tafida da kuma sarkin Argungun Alhaji Sama'ila Mera sun ziyarci garin ta Mera domin yi wa iyalan mamatan jaje. Kuma sun tabbatar wa jama'a cewa gwamna ya yi alkawarin tabbatar da kariya daga kuma hare-haren wa'annan 'yan ta'adda. Wannan shine kaɗan daga cikin matashiyan shirin namu. Ina ga kafin baƙon namu ya shigo za mu buɗe layin wayan tarho domin ku masu sauraron mu ku shigo ku ba da taku gudunmuwa. Har kullum muna ƙara bayani duk lokacin da zaka kira ka tabbata ka ba da shawara ko kuma abin da zai amfani ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Kuna tare da Umar ɗan Zamfara 'yan ɗiki, ina kiran ku anan Minista Fatar.
To Umar ɗan Zamfara, barka da shigowa, kaji kuma maudu'in da muka ɗauko akan Lakurawa.
Eh, na ji maudu'in da an ka ɗauko akan wannan sabo ƙungiya. Wato ni abin da ka ban mamaki a Najeriya ko in ce arewacin ƙasa.
Shin ƙarancin shugabanci ne shi ka kawo haka? Don ni yanzu na daina ɗora mu da an ka zaɓo laifi. Kaga a lokacin Yar'adua, Arewa an ka fitar da Boko Haram. Jonathan ya zo haka, Buhari ya zo an ka fitar da ISIS da Boko Haram da ɓarayin shanu duk suna kashe jama'a. Yanzu ga shi shugaba Tinubu ya ci mulki. An zo an yi minahici da zagon ƙasa, an zo an sake fitar da wata sabon ƙungiya. To ina kira ga shi mai girma shugaban ƙasa ya buɗe ido ne tsaf. Sannan ya baza koma ta ya faɗaɗa bincike. Duk wanda yake da hannu a wannan abu a cikin gari kafin a yi musu diran mikiya, a kamo su in ya fi ƙarfin hukunci a nan Najeriya, a miƙa shi kotun duniya ta yi mai hukunci. Sannan shi ya yi amfani da sojoji ya yi diran mikiya. Ni abin da ka ban mamaki 'yan arewa, akwai ƙuri'u, akwai shugabanci, akwai siyasa a Najeriya. Amma sai ka ga abin an zo talaka shi ka wahala. Sai ina gizo ka saƙa? 'Yan siyasar mu na arewaci da shugabannin arewacin ƙasa suna son sai mun daina girmama su ne da tsoron su sannan za a samu zaman lafiya. Wata rana ina gidan ministan Neja Delta. Wallahi 'yan Neja Delta ne Urmuli sun ka same shi muna ba su hankuri sun ka ce a'a, su ba su ganin laifin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya gama komi, matsalar su kawai mutanen su ne. Kuma wallahi sai sai musu abin da suke so. To ina kira ga talakan arewa. Gaskiya za mu daina jin tsoron 'yan siyasa arewacin Najeriya tunda babu shugabanci. Ku tashi lafiya, Umaru 'yan ciki ne daga minista Kutu.
To madalla Umaru da wannan gudunmuwa da ka shigo ka ba da. Shin kuna gama menene bambancin ita wannan sabuwar ƙungiyar Lakurawa da kuma sauran ƙungiyoyi wanda suka addabi Najeriya ko kuma a ce yankin arewacin Najeriya? Assalamu alaikum.
Sahabi Abubakar Ibrahim Autan Zamfara da Gudu.
To Sahabi Ibrahim, ka ji wannan maudu'i?
Mun ji maudu'i dangance da abin da ya shahi wannan sabuwar ƙungiya ta ta'addanci mai suna Lakurawa. To, wannan shine abin da ake cewa ana da riga dare yayi. Ba mu gama da ƙungiyar Boko Haram da 'yan bindiga ba waɗanda ake kira na cikin gida. Yanzu kuma ga wata sabuwar ƙungiya daga ƙasashen waje sun shigo cikin Najeriya. To, tsakani da Allah Malam Umar, akwai wasu matsaloli waɗanda suke jawo muna ayyukan ta'addanci a arewacin Najeriya. Wanda idan ka duba tarihi ya nuna tun lokacin Maitatsine, tun ba mu zo duniya ba. Duk wata ƙungiya 'yan ta fito ana fakewa ne da addini, saboda arewacin Najeriya aka ga addini ya yi rinjaye, sai a fito a fake da addini a shiga rigar musulunci, sai a raja a aminta da ita, sai daga ƙarshe a gane cewa wannan abun ya saba ma abun da ake ikirari. Baya ga Maitatsine an ga irin ta'adin da ya yi a cikin birnin Kano. Maitatsine ya zo ƙarshe ya zama tarihi, yanzu sai aka kurkuro da ƙungiyar Boko Haram wadda sun zo daga ƙasashen Siriya suna fakewa da addinin musulunci, suna ɗaukaka kalmar Allah, suna cewa su jihadi suke yi, za su ɗaga tutar musulunci. Wanda daga bisani aka zo aka ga rawa ta fara canzawa, sun fara kai hare-hare a masallatai da coci-coci da kasuwanni da tashoshin mota. Wanda a lokacin ne dakarun sojojin Najeriya suka yi hubbasa aka fara yaki da su. Wanda sai an kashe su an buɗe rawani sai a zo a gaba kakwata da 'yan cikin gida. To yanzu kuma a lokacin da Buhari ya zo, aka zo kuma aka kirkiro mana da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da sata shanu a arewa maso yammacin Najeriya. Wanda abubuwan da suke ƙara ja mana waɗannan matsaloli, tsakani da Allah an samu rabuwar kai tsakanin talaka da shugabanni. Wanda hatta su shugabannin kansu rarrabe yake. Saboda mi? Saboda siyasa. To abin da muke kira ga shugabanninmu har yau har gobe, Malam Umar, dan Allah dan Annabi a lokacin siyasa a yi siyasa. A yi siyasa ba da gaba ba. Idan lokacin siyasa ya yi, tun da siyasa riga ce ta inci ta ba kowa dama a fito ya gwada nasararsa. Idan har ka fito neman takara baka samu ba, to don Allah wanda duk Allah ya ba a riƙa haɗa hannu da ƙarfe a fuskanci menene damuwar da al'umma suke buƙata.
To madalla.
Wanda kai kanka in kai ne Allah ya fa nasarar nan kana son a baka fatukula a taimake ka domin a fita kitse wuta. To tsakani da Allah abin da ya sa shugabanninmu ba sa sauraron korafe-korafen da muke yi.
Madalla.
Wanda waɗannan 'yan ta'addan, Malam Umar, tsakani da Allah, musamman ne jiha ta Zamfara, tsakani da Allah mafi akasarin 'yan ta'addan da suka addabe mu yawancin su wallahi bakin haure ne, ba 'yan cikin jihar Zamfara ba ne. Sai dai abun nan ne da ake faɗin cewa yaƙi sai da ɗan gari akan ci gari. To shugabanninmu don Allah su aje siyasa gefe su rungumi waɗannan matsalolin, karkace wannan matsalar.
Muna tare? Tuna ga za ka ƙara lalubo mu. Akwai wani rahoton da ke yawo yake nuna cewa ai kwanakin baya ma an ga kamar ƙungiyan sukan bi matasa suna ba su kuɗaɗe, sukan yi ƙoƙarin su ɗauke su ayyuka. Wannan ya janyo waɗansu sukan yi ƙorafin cewa menene yake sa ko da lokaci idan wasu ƙungiyoyi suka fito sai kaga ya fi tasiri a yankin arewacin Najeriya. Wannan maganganu ne da masana suka ƙara zurfafa bincike. Domin aka duba aka ga ɓangaren Boko Haram a yankin arewacin ƙasar ya fito. Haka zalika ga kuma ɗan bindiga ba a gama da su ba, ga kuma wa'annan sun ƙara fitowa, wanda sun fito domin binciken da aka yi sun fito sama da watanni 6 kuma fiye da haka. Wanda suka shigo wa'ansu sun ce a rahoton da aka kawo sukan yi magana da yaren Faransanci da kuma lokaci sukan haɗa da Larabci. Kuma akwai lokacin da aka ga sukan ba mu al'umma kuɗaɗe. Shin menene tasiri ko kuma menene a abubuwan da ake ganin zai iya haifarwa nan gaba idan har gwamnatin Najeriya ba ta yi yunƙurin daƙile wannan fitinar da ke ƙara kunno kai ba? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Mana barka da aiki.
Barkan mu dai.
Albarnawi ne daga nan Gwarinpa.
To Albarnawi, ka ji maudu'i.
Na ji maudu'i. Ubangiji Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Allah ya kai mana kurakuran mu.
Amin.
To kaga a game da maganar da kake me a Lakurawa ko me wanda 'yan ta'addan da suka shigo musamman ma arewaci. Kuma yadda masana suka yi sharhi kuma duk inda wani 'yan ta'addanci yake faruwa ko kuma ake assasa shi a arewacin Najeriya yake faruwa. To gaskiya akwai abin dubawa game da haka. Saboda in ka sa ka duba da arewacin Najeriya da tana da tarihi da al'adu da komai da komai hatta da shugabannin. Amma fa shugabannin a da ne. Yanzu muna shugaba ne.
Me yasa kace shugabanni a da ne? Me yasa ka faɗa ka? Saboda in ka duba ai shugabannin yanzu haka suna ƙoƙari kuma an ga irin kokartawan da suke yi.
Eh haka ne, a misalance yanzu kaga ni dai ce ma ina da hankali na nawa yana na kai shekara 20 a duniya inda abin da yake faruwa a Najeriya na santa. To mun taso mun gani akwai wanda dattawa a cikin gida ko a cikin anguwanni in suka ce ma wane bari abu kaza kar kai wannan abun ba za a yi shi ba. Kuma duk wani babba komai mukamin ka komai girman ka in dai ana abu kaza a waje kaza za a kiran ka ce to ana wane fa a matsayin ka kai ne na babba kai ne kana shugabancin guri kaza, to ga abin da yake faruwa a guri kaza ka ɗauki mataki a kai. In Allah ya yarda ina gaya ma a wannan lokacin da nake gaya ma zuwa shekara 20 ba irin wannan abubuwan ba sa faruwa, dole sai an ɗauki mataki. To amma yanzu me yasa abin ya zo ya zama daban? Kaga akwai ƙungiyar Boko Haram. Yau suna shekara nawa suke wannan masifan nan? Sun fi shekara 10. Amma kuma har yanzu in ka tafi akwai wanda suke cikin dajin nan sun fi shekara 10 suke rayuwa. Har yanzu suna nan suna cikin dajin nan suke rayuwarsu. Kuma muna jin 'yan ma'aikatan tsaro suna cewa suna zuwa ana kashe su ana samun galaba a kansu. To musamman mana Lakura wannan ya kamata a ce na ji an cewa shi Hassan so shi yake cewa har ya tafi Sokoto yake cewa 'yan Sokoto a ba su bayanan sirri yadda za su dinga daƙile wayannan mutane. Ai wayannan mutane ba sa neman bayanan sirri. An riga an san inda suke, an san inda suke fitowa, an san inda suke mu'amala. Kaga ya kamata a ɗauki mataki a kansu, amma wai sun bari sun zauna haka Boko Haram ma lokacin da Muhammad Yusuf ya zo yana ta wa'azi shi a hankali a hankali mutane suna ganin kamar shirme ko kuma mutane suna ganin kamar abun ba zai kai ga dindano ba, amma yanzu gashi har ya tafi ha shi din bakin ya mutu din ma wayanda suka ayyafa abin a bayan nashi gwara shi din. To saboda haka gaskiya shugabannin arewa su nemo wani mafita, ko kuma in su ba za su iya ba dan Allah su sauka akan mukamin su a nemi wanda za su iya kyauta arewa a zo a sa su. Amma yadda muke tafiya a hakan nan kullum ka ji wannan ya bullo wannan ya bullo, ba wani matakin da ake daukawa sai dai labarin zancen baki ake cewa a ɗauki mataki. In ba an ɗauki mataki yanda Umaru dan Zamfara ya bara wallahi maganar shi ya burge ni. Dole fa sai mun cire tsoro fa. Kaga yan siyasan arewa nan daga yan gwamnonin majalisun sanatocin rabin gaba ɗayan su wallahi ba dan talaka suke mulki ba, kansu kawai suka sani. Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ya sa ta.
Amin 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 amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Umar Salisu Yahaya, barka da rana, barka da warhaka.
Barka mu dai, da wa muke tare?
To alhamdulillah, mai magana Abdurrahman Sharif, memba ƙungiyar Abokan Liberty daga Afuwa Rufan Teka.
To Abdurrauf, barka mu da warhaka.
To alhamdulillah Malam Umar, mun ji maudu'in da kuka kawo yau a cikin shirin Najeriya a yau.
Mun ji maudu'i kuma mun ji matashiya. Allah saka muku da alheri.
Amin.
Tabbas wannan maudu'i da kun ka kawo maudu'i ne mai matukan muhimmanci ƙwarai da gaske, Malam Umar. In na fahimce ku, kamar kuna magana shahara wata abu ƙungiyar gaci wadda ta fito ta Lakurawa ko?
Eh.
To, gaskiya wannan ƙungiya kam kamata ya yi shugabanni su yi dukkanin mai yiwuwa su ga sun daƙile wannan ƙungiya ba tare da ta ci zarafin al'umma ba kamar yadda sauran kungiyoyi sun kai can baya. Don kaga shugabanni, kaga abin ya zo daidai da abin da su talakawan ƙasa suke magana a kai. Wanda a talakan ƙasa yana magana cewa lalle shugabannin ƙasa ne ba su damu da matsalar talakawan ƙasar su ba. Kuma kaga Malam Umar, idan ka duba lokacin da shi Umaru Musa Yar'adua yana raye a matsayin shi na shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokaci, to a wannan lokaci ne Boko Haram sun ka yunkuro, wanda kamata a ce a bi duk hanyoyin da ya kamata domin a ga an daƙile wannan ƙungiya, har ƙungiyar nan ta zo ta haifafa, ta haifi 'ya'ya da jikoki, wanda ya kasance cewa daga baya, bayan Muhammadu Buhari ya zo, sai ga wannan ƙungiya wadda ya zama cewa ana ɗauke mutum ana neman kuɗin fansa. Ka shiga da ko ka je wurin sada zumunta ko wurin neman abin da ka ci da kai da iyalinka, a ɗauke ka a kira wasu kuɗi waɗanda kai ba kamata ba ganin kuɗin ba. Wanda ko gidajen ku na gidajen mu na gado an ka sayar ba za su kai munzulin abin da ake nema kamar a ce a sako ka ba. Yanzu gashi an waye gari Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, a matsayin shi na shugaba lamba ɗaya a ƙasar nan, wanda idan ya faɗi abu, insha Allah ta'ala dole ne ya zama lalle kowa ya bi wannan al'amarin da ya faɗi. Yanzu ga wata ƙungiya kuma ta bullo ana kiranta Lakurawa. To Lakurawa wannan da mu muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, Allah shi gwada mu na ƙarshen su, ba wai su su ƙarshen mu ba. Domin dalilin da ya kama Malam Umar, in ka duba duk ƙungiya idan ta hito, wallahi Malam Umar, sai ka ga wasa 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 ta yi ɓanna mai tsananin gaske. To muna kira ga shugabanni waɗanda nauyin abun ya rataya a wuyansu, su yi dukkanin mai yiwuwa domin su ga sun kare rayukan al'umma ƙasar nan da dukiyoyinsu. Domin wannan gwamnati Lakurawa yanzu ga ta hito, ba a san abin da za ta haihuwa ba. Can suna ikirarin jihadi, ana ganin cewa kamar abin suna yin shi don Allah ne kuma kamar irin haka nan. Daga baya kuma sai ga wani abu ya biyo wanda ake kashe mutane babu gaira babu dalili. Muna kira shugabanni kuma muna taya su da addu'a kuma muna ba su shawara sai dukkanin mai yiwuwa domin su ga al'umma ƙasar nan sun dawo akan gane su, domin ƙasar nan yanzu, Malam Umar, ina mai tabbatar ma wallahi talakan ƙasar nan bai san ma ina, bai san ma halin da yake ciki ba. Ina muku fatan alheri da fatan za ku tashi lafiya. Daga Abdulrahman Shirau, memba ƙungiyar Abokan Liberty da za ku warbar Tika.
To madalla Abdulrauf da ka shigo ka ba da taku gudunmuwa. Na ga za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu sai mu je mu ɗan shakata, idan muka dawo kuma sai mu ɗaura daga inda shirin ya tsaya, kuma maudu'in da muka ɗauko shine kullowar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa da kuma illarta ga tsaron ƙasa, wato Najeriya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Umar Salihu, barka da rana, barka da aiki.
Barkan mu dai, sannun mu.
Suna Haruna, na kiran ka da Kamadalla.
To Haruna, ka ji maudu'i.
A zahirin gaskiya ina ta da rediyo na ji maudu'i. Dama duk wani ɗan arewa mai kishi da kafafen yaɗa labarai irin naku, irin wannan dama ya kamata labarin a ce sun makalkale miki, a ce gwamnati ta fuskanta kamar inda su ma dattawan arewacin Najeriya suke ta magana, suna ta jawo hankalin hukumomi su ɗau hazama da himma akan wannan mai wanda a kira su ‘yan ta'adda, wannan Lakurawa. To gaskiya wannan kira ne mai kyau, kuma muna nan muna raka su da addu'a insha Allah. In dai za su yi abu dan Allah hukumomin Najeriya, to insha Allah suna muna nan muna raka su da addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen su, saboda ita suna da kaɗan kaɗan take farawa. In a ce ana mata kansa sai nan kashi sai ka girmama da gagara al'umma kamar inda su Boko Haram, irin su wannan 'yan bindiga da suke yammacin arewacin Najeriya. Kaga ita ma wannan sabon shiga ne, ta ɗauke ta da wasa, ɗauke ta sai tun ita yana ɗan ya kamata a ɗan kura shi kafin ya bushe. Fatan mai Allah subhanahu wa ta'ala ya kare nagari da mu gudu wani ɓata gari, Allah ya nisanta mu da shi, in sun fito su kasa ganin mu, sai dai kan Allah dai ɗaya da su, Allah ya sa irin su ba zai cika ba kan talakawa da al'umma a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Malam Umar, ina maka fata alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka tashi lafiya.
To amin amin, muna matuƙar godiya da wannan addu'a. Ina ga lokacin da za mu je mu ɗan shakata, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda shirin ya tsaya, kuma maudu'in da muka ɗauko shine ɓullowar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa da kuma illarta ga tsaron ƙasa. Kafin mu tafi, idan muka dawo, menene ya sa ko da wani lokaci kamar ana iya cewa bododin Najeriya a buɗe suke, za ka ga mutane wanda baƙin haure ne sukan shigo ta inda suka ga dama? Menene illar shi? Idan muka dawo Sai mu tofa daga inda muka tsaya, sai a dakace mu. To madalla masu kallon sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin na Najeriya a yau, da kuma muka ɗauko wannan maudu'i ta ɓullowar ƙungiyar ta'addanci mai suna Lakurawa da kuma illarta ga tsaron ƙasa. Wanda kuma mun ɗan karanto matashiya inda an samu rahoton wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci mai suna Lakurawa wacce ta kashe mutane 15 kuma ta ƙwace shanu sama da 100 a garin Mera a ƙaramar hukumar Agwai da ke cikin jihar Kebbi. Fitaccen mutum a garin, Alhaji Bashir Isa Mera, ya tabbatarwa jaridar ta Daily Trust cewa a wannan harin ya tabbata, yana mai cewa ƙungiyar ta afkawa garin ne a lokacin da ake shirin yin sallar Juma'a, suka kwashe shanu sama da 100 kuma suka yi kashe mutane akalla mutum 15. Wannan shine kaɗan daga cikin matashiyan shirin, inda kuma ɗazun ɗan yi tambaya menene dalilin da ya sa ake ganin mutane bakin haure suke shigowa Najeriya akasari ba bisa ka'ida ba, musamman kuma arewacin ƙasar Najeriya, wanda a binciken da aka yi wa'annan kamar ba 'yan Najeriya ba ne su wa'annan ƙungiya, kuma sun kai sama da wajen wata 6 suna aiwatar da ayyukansu, wanda an ga kamar ma suna ba ma matasa kuɗaɗe domin su shigo cikin ƙungiyar tasu. Me yasa ko da yaushe a arewacin Najeriya akan ga mutane sukan shigo cikin ƙasar ba bisa ka'ida ba? Shin ina jami'an tsaronmu wanda suke aiki domin karewa da kuma duk wanda zai shigo cikin gida Najeriya sai an tantance shi? Menene yasa a Najeriya ake samun matsala ta wajen wannan abubuwan? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam Umar, barka da dare.
Barkanmu dai.
Wani lafiya gajiya.
Alhamdulillah.
Kuna tare da Mama Sani ɗan Zamfara.
To Mama Sani, ka ji maudu'i.
Ka ji maudu'i, Allah ya saka da alheri.
Amin.
To maganan gaskiya, shugabanninmu wai in ma yi tambaya ne Malam Umar. To mutanen nan da za su shigo, shin ba bakin boda suka biyo ba?
Shi ne tambayan da muke yi ai, menene yasa suke shigowa? Za ka ga kowane in ka shiga ƙasashe da dama ba ka isa ka shiga ƙasansu ba ba tare da sanin su ba, in ma ka shiga za ka samu akan sani. Amma me yasa mu a Najeriya akan samu irin wannan matsalolin? Kaga mutane sun shigo cikin Najeriya ba tare da an sani ba, kuma har su fito su aiwatar da abubuwa na rashin da'a da kuma ta'addanci a faɗin ƙasa. Me dalili?
To wai ina hukumomin da suke tsaron wannan bakin iyaka? Ba aikin da aka ɗauke su kenan ba? Kuma da kuɗin 'yan ƙasa ake biyan su albashi? To kaga aiki a wurin su kenan bai da amfani a wajen. Tsakani da Allah, ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki kwakwara. Haka aka lokacin fitowar Boko Haram, haka aka yi sake da wannan abun. Sai da al'amari ya zo ya yi kamari, sannan gwamnati take fitowa tana wani bore, tana wani abun nan yanzu da sunan ƙungiyar Lakurawa suke ko menene?
Lakurawa.
Gashi yanzu sun fito sun fara ba mutane kuɗi. Talauci da ya mam karewa katutu, ya mata riga da wando. Kuɗin nan da ake ba su, da ake ba wa 'yan ƙasa, wallahi tallahi da wannan kuɗin za su jawo ra'ayin wasu wanda ba su ma yi niyyar shiga wannan ƙungiyar ba su shiga. Kaga daga nan kaga ta fara yin ƙarfi kenan. Kaga ta samu gindin zama a Najeriya. To daga nan kuma sai dai mu ɗaga hannu mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan bala'i ya ƙara sauka. Ba a magance wannan ba, ga wannan ya zo. To tsakani da Allah mu dattawan mu na arewa da shugabannin mu na arewa da wasu duk masu faɗi a ji a arewa, in za su dawo da kishin ƙasarsu ko in ce yankinsu a cikin zuciyarsu su dawo da shi, don saboda me su taimaka su ceto arewa daga halin da take cikin yanzu. Dan ban ga dalilin da zai sa wai a ce arewa tana cikin wannan halin Kowanne dan majalisa da gwamnoni da dattijan mu na arewa, kowa ya ja bakin shi ya shiru. In ma fito a gidan rediyo an yi magana, to daga nan ba za ka ƙara jin wannan labarin ba, kuma sai an ɗauke tsawon lokaci. In kudu ne wannan abun ya faru, billahi allazi la ilaha illa huwa, da yanzu duk wata kafa da ta yaɗa labarai tun daga nasu har na ƙasan waje za ka ji suna ta yaɗa maganan nan, sai an kawo ƙarshen wannan al'amari nan da nan. Amma mu da yake arewa ba mu da manyan mu ba su damu da kishin.
Muna tare? Za ka iya ƙara laluban mu, namban ita ce 09167709564. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barkan mu dai.
Kana tare Baba Gana na ba.
To Baba Gana, barka da shigowa. Na'am.
Wato Malam Umar, kaga wayannan kungiyan gwalluwar su yanda za a yi ai maganin su. Abu na farko kaga Malam Umar, misali yan ta'addan nan misali suna neman informa. Kaga musamman masu suna raban kuɗi, yan gari da matasa da wa gaba ɗayan su yana suna raba kuɗi. Kaga nan za su samu mabiya. Sojoji da 'yan sanda da DSS, DSS, CID da sauransu, CID nan da sauransu nan da DSS a Malamar. Me yasa ne ba ma jin aikin su kamar yadda suka yi da? Da fa kana tare da CID a gida ɗaya, kila dan uwanka ne, kila makwabcinka ne, ko kila abu. To ma ba za ma ta san yana wannan aiki. To yanzu me ya faru? Sojoji da 'yan sanda da kayan su ma su yi aiki kamar yadda suke da. Shi horon ne tun da kuma su sake canza horon. Shi ne ake horon da ake musu da. Sannan kuma sojoji da 'yan sanda dole kaga irin an koma na cikin gari wanda suke ba 'yan ta'addan nan a labaran sirri dan jami'an tsaro za su zo kaza da sauransu nan. Ya kamata su ma su kama 'yan gari dan ba su wani abu ba, a'a wasu babu bayanan sirri saboda ku za mu kare. A'a ba wannan bane ba, a ko da su ne za a kare, a ba a samu wasu a ba su kuɗi wanda za su farmatawa jami'an tsaro na bayanan sirri. Ga mutane kaza da kaza ina tunanin faru suna yawa ya sa da na aiki kaza da sauransu ba kaga su ma a samu.
Amma kana ga su al'umma sai an ba su kuɗi bai kama da kyauta a ce su ma su yi aikin da zai kawo ma lafiyansu da kuma ƙasansu ci gaba ba.
To idan da haka ne, malama ai ba za a samu wanda za su taimaka 'yan ta'adda. Tun da kaga 'yan ta'addan su zo su taimaka musu. Sun abin da su za su a yanda suke faɗa suna makoran wasu irin mutane kamar su Bello sai 'yan ta'adda kamar su ba sa zuwa su tashi a yau. To kaga sai suka haɗa musu da kuɗi. To kaga yanzu wanda ya da ya karɓi wannan kuɗi soja ko wani abu da in zai zo ba zai gaya musu ba, zai gaya musu. To ai lallaba ne ai Malam Umar. Idan ya zama tabbata lallabe ne ba za ka samu bayanan sirri a wajena ba. Lallaba ai ba ka samu a cikin maguri ai ba wani abu ne ai. Ko ba haka ba? Abin da ya kyauta ai kenan fa. Dan aka samu aka yi wannan abu zai taimaka sosai. A magance koma su darajar ka yan ta'adda. Na aka magance yan koma suka taimaka musu da bayanan sirri. Za su samu magance wannan abu ba tare da an ba su lokaci ba.
To madalla.
Shawara da ke ba su kenan. A ina yi wa Najeriya fata alheri. Har ma ya maka fata alheri da suka fata za ta tashi lafiya.
To madalla. Ta wace hanya ce na jami'an tsaro za su iya magance wannan matsalan? Shin da a bi ta hanyar ƙarfi ne kuma hanyar dabaru? Wace hanya ya kamata a ce a bi? Wanda mun ga illolin da aka samu a lokacin da ake yaƙi da Boko Haram da ya haifar da asarar rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Haka zalika a yankin arewa maso yamma tsakanin 'yan bindiga daɗi an ga irin matsalolin da ake fuskanta, ga kuma wa'annan sabon ƙungiyar ta Lakurawa da suka ƙara fitowa. Ta wace hanya ce jami'an tsaron Najeriya za su bi domin su ga sun kawar da su? Ta ƙarfi ne za a sa ƙarfin soja ko kuma ta wace hanya ya kamata a bi domin a kawar da su cikin gaggawa? Salamu alaikum.
Hello.
Hello, wa muke tare?
Sunana Ismail Abubakar.
To barka da shigowa, ka ji maudu'i.
Masha Allah, na ji. Matsalan da muke faruwa da ita a arewa. Idan za ka shiga Nijar, wallahi get get ya kai 100, duk inda ka je in mistake ka yi, wallahi sai an dawo da kai baya. Ka koma wurin na farkon nan, amma a Najeriya babu harkar da ya kamata a ce an fahimci juna wanda za su taimaka ma kansu da kansu, amma babu wannan. Amma kawai wahala kawai ake, sai a ce wannan ƙungiyar ta bullo, wannan ta bullo, wannan duk abu ɗaya ne.
Allah ya ji kan marigayi Musa Yar'adua. Bawan Allah na ya taimaki Najeriya kuma yana kan Allah ya karɓi abinai, amma mu ba abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana mafita a Najeriya.
Amin.
Domin Allah, Najeriya muna cikin wani hali, kuma a arewa ne, kuma abin da ya kawo haka manyan mu ne. Duk wannan matsalolin da kashe-kashen da ake faruwa da su, wallahi ba a taba taba mai kuɗi ba. Na rantse da Allah bai taba samun mai kuɗi ba, sai dai akan talaka ne ake samun wannan. Shi ya kawo haka. Da a ce masu kuɗin yana shafuwar su, da wallahi su ma za su ɗau mataki, amma bai same su ba, dalilin kenan.
To madalla da ka fito ka faɗa ra'ayinka. Na nan da same ta ce 09167709564. Kuma maudu'in da muke tattaunawa a kai a cikin shirin namu na Najeriya a yau shine bullowar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa da kuma illarta ga tsaron ƙasa. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Malam Umar, barka da rana, barka da aiki.
Barkanmu dai.
Yawwa, daga nan Jaitu, Dawud Umar Nokia Boy shine akan layi.
To Jahid Umar, barka da shigowa. Ka ji maudu'in da muke tattaunawa.
Na ji maudu'i, tabbas bari in ba da gudunmawa ta. Ni abin da nake gani yadda ya kamata a bi ko hanyoyin da ya kamata a bi domin ganin an magance wa'annan 'yan ta'adda shine. Kawai magana a bi ta lalama bai taso ba. Idan aka ce ma sai an bi ta lalama ko ta wani hanyoyin sulhu, ai gwamnati ta ma gaza kenan. Kar fa ka manta ƙasar mu Najeriya muna da fazaratan sojoji waɗanda daga nan ƙasar ake ɗauka a kai su wata ƙasa su je su kwantar da tarzoma. Domin zai hana a ba su dama, a ba su kayan aiki, a biya su salari kwakwara yadda zai kula da iyalansu, saboda ko da Allah ta kasance da wani. Abu na farko abin da ya sa su wayannan jami'an tsaron wasu daga cikin su ba ma sa iya zage sa jikinsu su yi, saboda sun koda an kashe su iyalansu za su tagayyara. Ba za a biya su pension da wani garatu da wani dai haƙoƙinsu ba wanda iyalansu daga baya za su zo su shiga wani halin kakani kai. Shi yasa wasu daga cikin su suke ma ɗare-ɗare da shiga aikin nan, balantana har a ce su tunkari wa'annan 'yan ta'adda. Amma ina mai tabbatar maka inda za a ce sojoji, wani jami'in tsaro yana da tabbas, yana da garanti cewar idan ya fita yaƙin nan ko da Allah ta kasance iyalansu ba za su shiga halin kakanika ba, ina mai tabbatar maka inda suna da wannan garantin 100% to za su iya shiga su sake, kuma in dai aka ba su kayan aiki masu kyau, to ina mai tabbatar maka da ƙarfi za a iya zuwa a yaƙi waɗannan 'yan ta'addan, kuma cikin lokaci kankani za a iya ganin bayan su. To na farko an samu naƙasu daga gwamnati, ba a kula da iyalan su waɗannan jami'an tsaron, ba a kayan aiki masu kyau saboda cin hanci ya shigo cikin lamarin. To shi yasa kake ganin komai yana iya lalata in dai misali ya biyo ta ɓangaren tsaron nan. To ina mai ba da shawara, ina mai tabbatar maka idan har aka bi a bi wannan shawara a biya waɗannan jami'an tsaro a yi haƙoƙinsu ta yadda za su kula da iyalansu ko da bayan baran, sannan kuma a ba su kayan aiki masu kyau, sannan kuma kar a ce wai sai idan aka kawo wasu sun samu labarin cewar ga wani matsalar tsaro tana faruwa a ce wai sai sun jira umarni daga sama. A'a, a ba su dama ko yaushe da sun samu wani kishin kishin cewar ga wani wuri an samu matsalar tsaro, to su je wurin domin ganin cewa sun kwantar da wannan tarzoma.
To madalla.
Za a riƙa jira wai sai an ba su umarni, to ba za a iya kawo ƙarshen wannan al'amarin ba. Wannan shine shawara ta. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya azurta mu da shugabanni na gari, ya kawo mana zaman lafiya mai dorewa a wannan ƙasar tamu mai
Amin. To madalla, muna matuƙar godiya da wannan shawara, da kuma Ubangiji ya kama na ɗauki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam Umar, barka da rana.
Barkan mu dai.
Alhamdulillah, kana tare da Bashir mai wanki da guga bakin ajin Lukuye.
To Bashir mai wanki da guga, ka ji wannan maudu'i.
Na ji wannan maudu'i, Malam Umar. Malam Umar, magana gaskiya, in an bi ta ɓarawo aka ce a bi ta mafi tsawo ko? Malam Umar, idan har akwai immigration, akwai custom, akwai soja, wa'anda ko da su wa'annan mutane, Haji Umar, a ce ma ba wai ta hanyar da suka san akwai wa'annan jami'an tsaron, da wa'annan jami'an tsaron suke za su biyo ba. To ina ganin cewar babu yadda za a yi ku jama'an gari ba za ku riƙa taimaka ma su jami'an tsaro idan kun ga wani abu wanda ba ku gane ba. Ku riƙa garzayawa ku je ku sanar wa wa'annan jami'an tsaro, duk da dai jama'a wasu na kuka da in ma an sanar wa jami'an tsaron ba su zuwa.
Amma ka ji maganar da aka yi fa, su wa'annan mutane ma da suka zo suna ba mu al'umman gari, suna ba su kuɗi, Kuma sannan a binciken da aka yi an ce da farko ma su suke yakan 'yan bindiga daɗi, suke koran mutane, daga baya ne kuma sai abin canza salo.
Alhamdulillah, Malam Umar, wannan kaga su wa'annan Lakurawan sun zo da wata hanya ta yadda za su ja hankalin mutane. In baka manta ba, Umar, an yi 'yan Ansaru a Naija wa'anda su ma da haka suka fara. Ƙarshe gwamnati kuma da ta ga suna so su zama wani abu, sannan ta fara ɗaukan mataki a kansu. To ni ina ganin, Malam Umar, har idan za a riƙa kyala wa'annan mutanen su zo yankunan mu su riƙa yin wata ɗaya, wata biyu suna shigowa cikin mu suna cewa ba ruwansu da mu, haka 'yan Boko Haram suka fara. Don haka ƙalubale ne ga dukkan gwamnatin da ke mulki a lokacin ta, idan aka ce ga irin wannan matsalar ta taso, ruwanta ne ta gaggauta ɗaukan mataki kafin wankin hula ya kai ta dare, ruwanta ne kuma kar ta ɗau mataki har sai abin ya ɓaci sannan a zo ana tunanin ya za a yi. Amma jama'a, dole ne ko sai mun zage mun riƙa taimakawa gwamnati. Magana ta gaskiya. Idan har muka bari irin wa'annan mutanen na shigowa suna ba mu 100,000, suna ba mu 100,000 kaza, wai mu je mu ja jari, wannan babu abin da zai haifar mana illa nakasu da koma baya. Tunda mutanen nan har sun kai fagen suna kama dabbobi suna cewa sun kwaci zakka. Kuma in za su kama dabbobin, Haji Umar, ta ina suke bi su fita da su? Wata ƙasa ake sai da dabbobin nan? Sai akwai alamar tambaya. Ka gani ko? To don haka gwamnatin mu in za ta ɗau mataki, ta ɗau mataki akan irin wannan matsala. Sannan mu ma kuma mu tsarkake ayyukan mu, mu gyara ɗabi'un mu, mu riƙa sanarwa gwamnati ko da ba za ta ɗau mataki ba, mun fita Allah ya ga abin da muka yi sanadiyar kyakkyawan niyyar mu, Allah sai ya taimake mu. Ina maka fatan alkhairi, Haji Umar, Allah ya saka muku da alkhairi.
To madalla, muna matuƙar godiya da wannan shawara da kuma wannan addu'a. Ina ga za mu ɗauka kira ɗaya, na ga lokaci ya fara yi mana halinsa. Za mu ɗauka kira ɗaya sai mun ɗaya tabarmar shirin na Najeriya yau. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Allah Ubangiji ya kara mu rayuwa albarka, kana magana da Kudu One.
Amin. Na'am, to Alhaji Saminu, barka da shigowa.
To alhamdulillah, bayanin wata ƙungiya da ta hito a Lakurawa a jihar Birnin Kebbi ko?
Eh.
To mu dai tsakani da Allah duk ɗan arewacin Najeriya ranka ta kaf mu gabaki ɗaya tun daga musulman mu har kiristocin mu mu tabbatar da wannan lalata kirkiro mana ita aka yi.
Me yasa kuka faɗa haka kirkiro shi aka yi?
Saboda mu mun tabbata haka Allah kasan nan da ya gabaki ɗaya kasan nan ce tun daga kudancin Najeriya har arewacin Najeriya. Amma duk lalata ta kare a arewacin Najeriya tun lokacin Alhaji Umar Musa Yar'adua aka kirkiro wannan lalata, har yau ana cikin wannan lalata kuma kowa ya riga ya sani.
To amma su al'umman gari wane gudunmuwa suka bayar domin yakan wa'annan 'yan ta'adda, wane gudunmuwa al'umman gari suka bayar?
Al'ummar gari tun Najeriya gabaki ɗaya ba zan ɗauke maka hula ba, babu ƙauye babu birni, wallahi in dai talakawa ne babu irin yadda ba mu yi ba, addu'a ne muna yi kuma Allah ma ya san muna yi. Kuma bakin gwargwado gudunmawa wanda talaka zai ba da ba abin da ya wuce addu'a, ba yadda ita bai da wata mafita da ta wuce addu'a a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Duk talakan da ke Najeriya, saboda mu ba mu da bindiga, ba mu da jami'an tsaro, amma muna da Allah a hannunmu kuma shi muke gaba, shi muke gaya mawa. Yau a ƙasar nan, yau duk abu da talaka zai waɗi a wa'annan shugabannin namu waɗanda suka sa irin tirka-tirkan motocin da manya-manyan gilas suka je huskar su, wallahi tallahi babu abin da wuce mu gaya ma Allah. Kuma kamar yanzu irin wannan gidan rediyo mai albarka, ka tabbatar da duk lokacin da aka buɗe shi, duk talakan da ke samun ya kira za ka gina tawo albarkacin bakin shi akan alkhairi a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. To haka wanda ma bai kira ɗin ba ma alkhairin yake kira mu a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Amma tsakaninka da Allah, shin wai ita Najeriya nan shin shugabannin kala biyu ne ko shugabannin ba kala biyu ba ne ba? Ai mu da wayanmu da hankalinmu aka kirkiro ta ƙungiya ta Amotekun ɗan kudancin Najeriya, shugabannin suka kirkiro ta kuma tun lokacin mulkin Goodluck ne ko lokacin Obasanjo ne.
Muna tare. To ina ga Alhaji Saminu, daga wannan kira naka za mu samu mun shirin namu na Najeriya a yau, inda kuma maudu'in da muka ɗauko shine bullowar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa da kuma illanta ga tsaron ƙasa. A madadin ku da kuka kira mu, sai kuma gidan radio na Vision FM da kuma gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo. Ne Umar Salisu ya nake cewa mu huta lafiya sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.